Shin wane ne zai rasa Pi Network ɗin shi daga nan zuwa kwana 2 masu zuwa? Na ga mafi yawancin mutane sun tada hankalinsu saboda rashin samun cikakkiyar fahimtar abin da ke faruwa da kuma ainihin saƙon da Pi Network suka saki. Wannan wurin da kuke ganin ana rubuta ma "You are at risk of losing Pi", wanda idan kun kula yana wannan wurin ne, wato inda ainihin followers ɗinka suke, ko na ce referral. So kamar yadda kuke gani, bayan ka danna referral shine zaka ga wannan wurin "You are at risk of losing Pi". To abin da nake so ku fahimta shine, abin da Pi Network suke magana a kai shine, idan har kana da referral kuma referral ɗin nan naka an ba shi damar yin KYC amma bai yi KYC ba, percentage ɗin da ka samu daga gare shi ba za ka amfana da shi ba domin za a ƙona shi. Amma matuƙar ba a yi inviting ɗin shi zuwa KYC ba, to ba su ce za su ƙona wannan abin da ka samu daga wannan referral ba har sai an ba shi damar yin KYC da kuma deadline bai yi ba, shine za a ƙona wannan percentage ɗin da ka samu daga gare shi. Haka zalika abin da ake ce ma security team, wanda dukkansu na yi bayani a cikin social media handle ɗina, za ka iya zuwa ka bincika. Security team, wato security circle ɗinka, ana buƙatar kowane lokaci ka sanya active people. Dukkan wanda ya kasance yana cikin security circle ɗinka kuma ka samu wani percentage daga gare shi, amma an ba shi damar yin KYC bai yi ba, sannan lokacin da aka ba shi zai deadline ɗin zai ƙare zuwa 14 ga wannan watan, to shi ma ba za ka amfana da percentage ɗin da ka samu daga gare shi ba har sai ya yi wannan KYC ko kuma bai kammala misali ainihin mainnet checklist ne ba, to shi ma zai iya sa ka rasa ainihin percentage ɗin da ka samu daga gare shi. Don haka wannan na nufin cewa idan har ba a yi inviting ɗinka KYC ba, ba ka da matsala, za a yi inviting ɗinka kuma ba wani abu da za ka rasa wanda ya danganci Pi Network ɗinka, sai dai wanda yake under kai wanda aka ba wa dama kuma bai yi ba. Yawwa, sai kuma wanda ya yi ainihin KYC amma wannan 9 steps ɗin da ake magana a kai bai cika su ba. Misali, waɗannan steps ɗin bai cika su ba, akwai wanda bai cika guda daga ciki ba. Misali, shi wannan na 9 migration ne su za su yi ma, amma wannan dai idan ya kasance akwai abin da baka cika ba, to kai ma ainihin zaka iya rasa ainihin abin da zaka rasa abin da ya kamata a ce ka samu daga ainihin wanda ka yi inviting. Don haka wannan abun ne na farko da ya kamata mutane su gane. Sannan na biyu, kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto, yawwa, kamar yadda kuke gani wannan mainnet checklist, za ku ga an rubuta "Deadline to complete your KYC". Kun ga yana da kwana 32. Idan har naka haka yake reading, to baka daga cikin waɗanda za su rasa Pi Network ɗinsu. Amma idan naka yana reading saura kwana 2, to idan baka yi ba kana cikin waɗanda za su rasa Pi ɗinsu. Idan kuma ba a nuna ma haka kuma you are eligible to do KYC, baka cikin waɗanda za su rasa Pi ɗinsu. Duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata mutane su gane. Kamar yadda kuke gani, still dai shine nan, idan naka yana reading kwana 100 da wani abu, baka cikin waɗanda za su rasa Pi ɗinsu on 14. Ina fatar mun gane. Haka zalika idan ka ga irin wannan "Deadline to migrate your Pi", migrate your Pi ɗin nan ba za ka iya kan yi ma kanka migration ba, step 9. Mutane ba sa understanding ɗin wannan wurin. Wannan wani abin da ake magana shine idan akwai wuri ɗaya da baka cika ba a cikin wannan 8 steps ɗin na wurin mainnet checklist, to zai nuno ma "Deadline to migrate your Pi". Kuma in baka je ka cika ba, misali kila baka yi verifying phone number ba, ko kuma baka yi ainihin downloading Pi Browser ba, ko kuma in dai akwai wani abu da baka yi ba, to ba za ka ainihin za ka rasa ainihin Pi ɗinka idan ya kasance saura kwana 2 ya ƙare. Amma idan misali yana tafiya ƙila saura 184 days, to baka cikin wayanda za su rasa ainihin Pi ɗinsu. Wannan is simple and easy to understand. Sannan wanda ya san ya buɗe Pi ko kuma yana da fake account ko sunan shi bai daidai da ID card ɗin shi ba, na faɗa, na sha faɗa a cikin videos ɗina cewa za mu kai ko photo photo aka rubuta ma profile ɗinka, kai chatting ɗin mu private, za mu faɗa ma hanyar da za ka bi a yi wannan account KYC kuma a tsallake da ikon Allah. An gwada an tabbatar, kuma har migration an yi. Don haka muna ci gaba da yin mutane domin mutane su samu amfana da wannan Pi Network. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya samu dace. Ku share ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwa su amfana.